Cewa mu haɗu a comment section. Na san za a sha magana, amma fa ita gaskiya guda ɗaya ne. Na uku shine Sheikh, ko kuma ce Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Magana ta gaskiya guda ɗaya ne. Cikin da'awarsa akwai hayaniya da yawa. Ba wai ba shi da ilimi ba ne. Na farko, wanda suke kai shi inda bai sani ba, shi ne suke gabansa. Daga yayi magana kaɗan kaɗan ce na'am, sai ya ji caji. A malamu, muna giya maka gaskiya, don yanzu na sani ku hau za ku ga yanzu dan magana ne sai ya hau zai mai raddi kai oho. Shi wai kowa yi magana sai ya masa raddi, baya shiru. To usulubin da'awa yana da matsala a kanta. Ba wai ilimi ba shi, amma yana zai da sako bai iya ba. Ya gyara, har ga Allah ya gyara. Shi kowa sai ya yi maganarsa, kowa sai ya taɓa shi. Ba a haka ba, da haka za a fahimce ka ba. Kwanakin baya ba ne na gani ba, ya yi ƙasar, ya yi magana, ya yi magana har ya gaji akan Prof Malam Isa Ali Pantami. Kararrafa za ka fito a social media don kana so a fahimce ka yi ta faɗan wani abin da ya faru tsakaninka da wani. Wannan da'awa ce? Ba da'awa ba ce. Mu a babin muna ce mata wannan hasada ne. Hasada. Don haka wallahi da ta Idris Abdulaziz, mu muna da shaidan kayi karatu. Amma da'awar da kake fitina ce, tana haifar da fitintunu da yawa. Mun gane da kyau? Yawwa. Yanzu akan abin da ya faru da 'yan izalan Jos, an gane ko? Bai kamata a fito ana irin waɗannan abubuwan a cikin social media ba. Duk da su ma 'yan izalan Jos suna da matsalolinsu a baya, da a yi sun kakafurta mu ma. Ba a cin yankanka, ba a wani wa su ma haka ne. Yanzu an taɓa su, su ma sun zo sun taso. Ni fa kowa nawa ne, amma zan gaya maka gaskiya ne. Yawwa, kaga yanzu duk gidanmu duk 'yan izalan Jos ne. Har mahaifiyata. To amma ita gaskiya to za ka faɗe ta. Babana kuma ɗan izalan Kaduna ne. To ni ka gaya min wa zan zaga, amma kowa ba daidai ba sai ka faɗa. To gaskiyar magana, idan da irin wannan da'awan Sheikh Idris Abdulaziz zai cigaba tafiya, ba ma mai fahimtar shi, za a yi ta watsewa ne a bar shi. Za a yi ta watsewa ne. Kai ne gwamnati, baka bar gwamnati ba. Haka ne? Kai ne wani daga yayi magana kana da mumbari za ka fito ka yi magana, ka kira suna, ka yi waye, ka yi waye, wa zai fahimce ka? Yanzu ka duba yadda yake kafurta 'yan ɗariƙa tsantsa, ko mu baƙaƙen maganganu ake faɗa a kansu, ai suna kaza, 'yan bidi'a waye. Wataƙila fa shi ma ya taɓa zama a bidi'a. Haka ne? In su 'yan bidi'a da gida zama a bidi'an, daga baya fahimci suna ya shigo ko? To ba a irin wannan da'awan kwata-kwata. Don waɗannan mutanen daga a Najeriya suna cikin waɗannan da'awoyinsu suna haifar da fitintunu da yawa. Kuma mu especially ma shi Dakta Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, babu ranar da zai hau zai wa'azi to sai ya yi hannunka mai sanda ko fito ƙararrai maganar mutum. Ka giya min wani annabi ne yake haka? Annabi Musa ran uku yake da shi a wajen Allah. Manya-manya, ulul azmi ne, manzo ne, annabi ne. Za ka iya cewa shi mene? Kalamullah ne. Allah yana mai wa kallama Allah Musa taklima. Amma fa da Allah ya tura shi wajen Fir'auna, duk wanda Dr. Idris Abdulaziz yake maganan su, yake kafurta su ko yake cewa mai na rantse da Allah ba su kai Fir'auna kafurci ba. Sun kai? Ba su kai ba. Kuma wutan nan ba ta gidan shi, aljannan nan baya gidansa. Amma abu kaɗan zai cewa kaza. Haka ne? To Annabi Musa da za a tura shi wajen Fir'auna, Allah cewa yi faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. In ka je ka gaya masa magana mai taushi, cikin maganan ka dinga girmama shi. Yanzu wannan na faɗa ina ka gaya min waye da a wasa cikin da'awa yana girmama wanda yake musu da sako? Babu. Yaushe za ka yi da'awa a kama ka a kai ka prison, ka dawo ka ƙara kama ka a kai ka prison, kuma kana so wai ka ji mutum ya ce maka wai ai Annabi Yusuf ma, wa gaya maka Annabi Yusuf laifi aka kai shi prison? Annabi Yusuf laifi aka kai shi prison ko shi ya roƙa saboda fitinan mutane aka kai shi prison? Shi fa tsabar kyansa ne, ka gane ba fa laifi ba. Ko mutum daga ya shiga prison kace ai Annabi Yusuf ma ya shiga prison, to kai ta shiga, kai ta shiga prison din, kai ta shiga. Yaushe za mu waye akan irin wannan abubuwan? Waya ce mun zo mu haɗa kanmu da'awar an zo an saka littafi ne. Ka saka littafi, zan baka da'awar mutane guda.
Dawo kai a da'awarsa ko sunan Sheikh Dahiru Bauchi bai taɓa kira ba. Kai da'awa ka fi shi ira ko hadisin ka fi shi karantawa? Eh, ba wanda ka fi shi ɗaya. In ka da tafsirin Qur'ani, kai a waye a masu tafsirin Qur'ani ma tukunna, kai waye? Ga irin haifan, in zai giya maka hadisi sai ya giya maka namba da shafi da komi duk Najeriya shi. An gane ko? Alaman ta za a gane cewa ƙaramin ilimi ukumi shine mutum bai wani karatu ya dole kaga ya zo shi na cika da wasa da hargowa faɗi can ba aya ba hadisi ba fa karatun ne, ba karatun ne kawai ka ajiye shi kawai, ba karatun ne a cika waje kawai da surutu da taɗi an gama. Akwai wanda ba kan mummurinsa kullum ya zo shi labari ne. To yau kan labarin wane, ina za a fahimce ka da labarin wane? Ba mai fahimtan ka wallahi. Ni yau in ka ga dama ka ce komi damun ni duk wanda ya ji na kular da shi sai ya koma comment section mai tallen magani, eh, aje haka. Ko ba haka ba ne? Yawa, ko ba haka ba ne? Wani ma ya faɗa a comment yanzu ko mai tallen magani, na sani ai. Amma dai duka an je kiyama ku ne kuke gabana da tallen magani da fassara ayoyin Qur'ani da hadisi wanda ya fi yawa a majalisin nan. Kuma a garin haka zaka je kaka aibanta abin da baka tsammani. Ibn al-Qayyim ka je ka tambaya waye shi, Ibn Sina, manzon Allah a littafi Ibn Nabawi, me a cikin Ibn Nabawi magani ne. Haka ne ko ba haka ba ne? To ka je ka yi ta faɗa, mu dai masu tallen magani ne, eh, amma dai masu tallen adarar buhur ba ne ai ko? Ka taɓa gana ɗaura speaker a mota ta ina yawo ina cewa a zo a sayi magani? Ba na yi. A ba na tallen adar buhur ai ko? Ba na yi. Amma komi ma ka faɗa, don saboda ni duk abin da za ka faɗa inda yana wa'azi ne ka faɗe shi baya ɓata min rai wallahi, ka gane. Saboda an giya wa fiyayyen halitta abun da ni ba za a taɓa giya min shi ba makila. Annabi ya yi haƙuri. Allah san da ya ce annabi wasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Annabi an tofa masa yawo, annabi an jefe sa har jini. To mu duk abun fada mun na sha giya muku, in zaka fito abu uku sai ka shirya, in baka da haƙuri ma kar ka fara. Farko da awa wanda bai kamata ma zai zage ka. Zaka faɗi aya da hadisi ma ka ja mutum ya ce maka ƙarya ne saboda yahudanci ya yawa a zuciyarsa. Amma ina baku misali, na ce muku mu haɗa kanmu, shine lacca na